Sashin al'amuran yau da kullun na gidan rediyon Sawaba FM ke gabatar da shirin Aiki da Cikawa. A cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji jawabin mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar kan batutuwan da suka shafi tsaro, inda ya ce waɗannan matsaloli na rashin tsaro sun samo asali ne shekara da shekaru, ba wai an ƙirƙire su ne a lokacin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba.
Ba ƙirƙirar wannan abin aka yi ba lokacin Buhari, waɗancan abubuwa da suka ta faruwa shekara da shekaru suka kawo wannan matsaloli yanzu. To Allah ne ya kawo sauƙi. Tunda sun shahara sun kai peak, da yardar Ubangiji za su sauka. Ba magana ba ce ta a kare Buhari ko a kare gwamna ko a kare jami'an tsaro ko a kare wani. Magana ce ta reality. Mu Jigawa shugabanninmu na baya sun yi rawar gani a harkar tsaro. Allah ya sauƙaƙa mana.
Haka kuma za ku ji yadda wakilin mai girma gwamna kuma kwamishinan muhalli Alhaji Ibrahim Babacece ya mika saƙon mai girma gwamna ga al'umma a lokacin bukukuwan sallah a masarautar Ringim.
An yi sallah lafiya a nan, kuma babban saƙonsa shine a yi wa masarautar gaba ɗayan ta fatan alheri.
Muna ɗauke da ƙarashen shirarmu da shugaban ƙungiyar Baba Buhari for All na ƙasa, wanda ya samu wakilcin Alhaji Tijjani Gaya, tsohon wakilin Dutse da Kiyawa a Majalisar Dokokin Tarayya, kan dalilin bayar da tallafin abinci da ƙungiyar ta yi.
Kowa ya san halin da ake ciki a matsayin mu na 'yan Najeriya akan matsayin rashin zaman lafiya, matsayin na kidnapping, abubuwa ga su nan marasa daɗi wanda suke faruwa a wannan lokaci. Kusan jarabawa ce daga Allah. Saboda haka aka yi amfani da wannan dama da kuma wannan lokaci domin a tallafawa waɗanda suke da in suka ɗaga hannu suka ce ya Allah, to Allah ka mishi addu'ar su, musamman marayu.
Masu sauraro, Assalamu alaikum da fatan kuna lafiya. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan shiri na Aiki da Cikawa, wanda fadar gwamnatin jihar Jigawa ke ɗaukar nauyin kawo muku, da nufin fayyace manufofinta da ma aikace-aikacen da take aiwatarwa al'ummar wannan jiha ta Jigawa. Sunana Saifuddin Lawan Maɗaci da zan gabatar da shirin a wannan lokaci.
Mai tafiya Allah kare maka hanya, gwamna Badaru ya ce na yi ma fata. Mai jinya Allah warkar maka jinya, gwamna Badaru ya ce na yi ma fata. Mai nema Allah sada ka da samuwa, Badaru shi ne ya ce na yi ma fata. Addu'a ta yi ba ta tsaya ga masoya ba, har makiya Badaru bai yi katanga ba, bai ware masu yi masa karya ba, bai ce banda masu yi masa kage ba, Badaru bai ce mu killace kowa ba, ya ce duk Jigawa gunsa amana ce, ba zai so 'yan jihar su yi kuka ba, don haka shi ransa babu fushin kowa.
Kafin mu shiga cikin shirin sai mun fara da labaran jiha tare da Abubakar Muhammad.
Gwamna Muhammad Badaru Abubakar ya yi alkawarin bada cikakken haɗin kai da goyon baya ga tawagar tantance ayyuka a jami'o'i da ta kawo ziyara jami'ar tarayya da ke Dutse. Gwamnan ya yi wannan alkawari ne lokacin da wakilan tawagar suka kai masa ziyarar ban girma a gidan gwamnati. Ya ce gwamnati za ta mara wa kwamitin baya domin cimma buri da ya sa a gaba. Alhaji Muhammad Badaru Abubakar ya faɗa wa wakilan tawagar cewa akwai kyakkyawar dangantaka ta aiki tsakanin gwamnati da jami'ar tarayya ta Dutse, inda ya ƙara da cewa ƙofar gwamnati a buɗe take ga mahukunta jami'ar. Tun da farko sai da tawagar ta kai ziyara ga mai martaba sarkin Dutse Alhaji Nuhu Muhammad Sunusi.
Inda ya yaba da ƙoƙarin mataimakin shugaban jami'ar na farko, Farfesa Jibrila Dahiru Amin, wanda ya asasa kafuwar jami'ar, yayin da Farfesa Fatima Batul Mukhtar ta ɗora akan ci gaban da Jibrila Amin ya samarwa jami'ar. Shugaban tawagar, Farfesa Monde Mongot, ya ce tawagar ta zo jihar Jigawa ne domin tantance aikace-aikacen jami'ar cikin shekaru 10 da suka wuce, inda gwamnati da sarakunan gargajiya za su gabatar da buƙatu ga gwamnatin a fannoni da suke buƙatar haɗin gwiwa da jami'ar. Farfesa Mangwar ya bayyana gamsuwa dangane da yadda al'amura suke gudana a jami'ar.
A gada Abubakar Muhammad, kamar yadda muka yi muku alkawarin cewa za mu kawo muku cikakken jawabin mai girma gwamna Muhammadu Badaru Abubakar kan batutuwan da suka shafi harkokin tsaro a ƙasar nan da ma wannan jiha ta Jigawa mai albarka. Mai girma gwamna ya yi jawabi na hikima masu cike da gaskiya kan magance matsalolin tsaro a ƙasar nan. Kar dai in kai ku da nisa, ga mai girma gwamna da wannan jawabi.
Hakika godiyarmu ba za ta kare ba ga wannan ƙungiya wanda suka san gaskiya, suka yarda da gaskiya, kuma suke bin gaskiya. Domin duk mai bin Baba Buhari ya san gaskiya, ya yarda da gaskiya, yana bin gaskiya. Su masu jefa-jefa maganganu ba sa son gaskiya, ba su yarda da gaskiya ba, ko ba sa bin gaskiya. Domin duk abin da za a yi magana a kan gwamnatin Buhari sai dai son barka in mutum na son gaskiya. Mu 'yan Jigawa an sha yin wannan analysis ɗin ba zai kirgu ba, a tantance ya muke da, wace matsala aka samu, ya muke yanzu. Ina jin ko yaro ƙarami a Jigawa ya san Baba bai kashe zoho ba. Kullum muna faɗa cewa a ina aka tsintsi tattalin arzikin Najeriya, me mai yayi? Gashi ko kwanan nan NNPC ta ce babu kuɗin da za ta iya bayarwa nan da wata 3 wanda za a raba jihohi saboda tsabar matsalar harkokin mai. To da ke makiya makiya ne, sai su ce ba kuɗi, ba za su faɗi dalili ba. Buhari ne ya kawo rashin kuɗi, Buhari ne ya kawo yanda mai ya faɗa duniya, Buhari ne ya kawo cutar corona, ko Buhari ne ya kawo tsadar man fetur wanda yake zuƙe ɗan kuɗin da ake samu, ko Buhari ne ya je ce ya yanke production ɗinsa daga 2,300,000 zuwa miliyan 1.700. Babu hannun Buhari, babu san Buhari, babu damar Buhari tattalin arziki na duniya ya kawo wannan, kuma kowa ya sani. In suna son gaskiya, su ɗau Najeriya su ajiye, su ɗauko Venezuela su ajiye, sai a ga gagarumin abin da Buhari ya yi na rashin durƙushewar tattalin arzikin Najeriya. Don tsari ɗaya ne, Venezuela tana tafiya akan harkar mai kuma ta tafi ba tanadi cikakke. Haka Najeriya shekara da shekaru ana samun kuɗin mai, ba a yi tanadi ba, ba a ajiye komai ba, lokaci ya zo mai ya lalace, aka shiga matsala. Amma duk da wannan matsalar ba mai kasawa da Venezuela ta kasa ba. Duk wanda ya san tattalin arziki a Najeriya ya san cewa Baba Buhari ya yi rawar gani a tattalin arzikin Najeriya, sai dai abin da Allah ya hukunto wanda Baba Buhari bai shi da iko, bai shi da damar canja. Harkar farashin mai harka ce ta duniya, harka ce ta ikon Allah. Kawo wannan cuta da ta yi da ta daɗa durƙusar da mai harka ce ta duniya wanda Baba Buhari ba wanda zai da ita. Saboda haka wanda ya san gaskiya ya san cewa Baba Buhari mai gaskiya ne, kuma ya yi rawar gani a irin tsarin da inda muka tsinci kanmu kwatankwacin jihohin ƙasashe wanda suke yadi ɗaya da mu. Ai kuna nan kuna gani tsare-tsaren da Saudi Arabia duk kanta ta ɗauka, duk da tana reserve, shugabanninta sun yi tattali sun ajiye. Duk da wannan, kun san lokacin da farashin mai ya fara faɗuwa, duk wani aiki da ake na baki da suka je Saudi Arabia an mai da su gida don a preserve wannan dala. Kai hatta kai ga lissafi da ake na albashi da ake amfani da kalandar musulunci an mai da shi Gregorian calendar saboda a yi saving kwana 11, 10 zuwa 11 a shekara. Wannan tsare-tsare suka bi, duk da sun rage abubuwa, su ma sun ɗan ƙara kuɗaɗen mai da sauransu, duk da suna da reserve wanda yake kuɗi ajiyayye wanda in ba shekara 10 zuwa 20 ana ɗan taɓowa ana cikin riɓin, za su ci gaba da cikin riɓin ƙasarsu. Amma ba har ya tsinci ƙasa babu sai ko ta kwana ba a ajiye ba.
Babu sai ko ta kwana mai ya rushe, matsaloli sun faru kuma a yi tsammanin wani miracle. To mu Jigawa mun sani Allah subhanahu wa ta'ala ya ce zai jarrabe mu ko da yunwa ko da tsoro ko da tashi hankali da abubuwa da yawa, amma ya mana albishir wanda suka yi haƙuri za su dara, za su ji daɗi. Shi yasa mu Jigawa kullum addu'a muke wa Baba Buhari. So wannan ƙungiya ta zo ta same mu a cikin jagab, mu dama 'yan Baba for All ne tun kan Baba for All ta kafu, kuma mun ji daɗin abin da aka yi, kuma muna jin daɗi da yadda suka taru suka sa kishi suka tattara kuɗi. Wannan kaya kowace state a 19 nan na ƙasa za a kai. Buƙatar shi ne a ba masu ƙaramin ƙarfi da niyyar yadda muka faranta musu, Allah Allah ya waye wa Najeriya masifin da take fama na tsaro da na tattalin arziki. Kuma malam ya faɗa, duk da aka daɗaɗa wani ya farin ciki, ko ya ce ya gode ko ya ce bai gode ba, an yi tawassali da shi, Allah zai duba faranta ɗan adam ɗin nan da ka yi, kuma Allah zai faranta ba kai ma. Allah ka faranta ba da Buhari. Mun sani abubuwa da yawa na tsaro sun faru a ƙasar nan, ba lokaci ba ne da zan ɗauko tarihi, amma 'yan Jigawa sun sani muna yin wannan sheshe. In ka ɗauko su dalla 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 za a ma bayanin yadda suka faru da gazawar masu gajiyawa a lokacin da suka gaza. Allah ji kan Alukwara. Ina da kaset da Alukwara yake bayani shekaru da yawa cewa wannan abin zai faru. Zalin Fulani da ake ci, da ci musu mutunci da ake ci, da matsalolin da ake samu a kotuna da jami'an tsaro, yana gani sai yanayi irin wannan ya samu ƙasar nan, gashi yau ba shi da rai ya samu. Ba ƙirƙirar wannan abin aka yi ba lokacin Buhari, wa'ancin abubuwa da suka ta faruwa shekara da shekaru suka balaga suka hau suka kawo wannan matsaloli yanzu. To Allah ne ya kawo sauƙi, tunda su shahara sun kai peak, da yardar Ubangiji za su sauka. Ba magana ba ce ta a kare Buhari ko a kare gwamna ko a kare jami'an tsaro ko a kare wani, magana ce ta reality. Mu Jigawa shugabanninmu na baya sun yi rawar gani a harkar tsaro, a harkar dangantakarsu da Fulani. Allah ya sauƙaƙa mana, kuma da addu'ar ku da amincewar ku na tabbatar Allah zai ci gaba da tausaya mana kuma zai tausaya a Najeriya. Ina so in miƙa godiya ta ta musamman ga majalisar malamai ta Jigawa da kuma haɗaɗɗiyar ƙungiyar makarantar Alƙur'ani ta Jigawa. Yanzu haka kowace local government sun ɗan nauyi na karatun Ƙur'ani mai tsarki babu dare ba rana. Ana kuka, ana roƙon Allah, Allah ya tausaya ƙasar nan, Allah ya haɓaka tattalin arzikin ƙasar nan. Muna godiya. Haka malamai sun amince mun gaya wa kuma sarakuna, Allah ya wa sarakunan mu albarka da irin addu'o'in da suke. An samu amincewa cewa za a faɗakar dukkan salawatin da yake Jigawa bayan sallah za a wa ƙasar nan addu'a. Muna roƙo mutanen jihar Jigawa, dama sun saba kun yi mana lokuta da yawa. Baba Buhari ba shi da lafiya, mun roƙa kun yi addu'a ya warke. Corona ta zo ƙasa, mun yi addu'a an samu sauƙi a Najeriya, an samu gagarumin sauƙi a Jigawa. Ba mu taɓa rufe Jigawa ba completely, sai dai a ɗan rufe ɗan wani wuri, a ɗan buɗe a rufe wani wuri, har Allah ya warware mana ita gaba ɗaya. Yanzu sati 2 zuwa 3 ake test, kullum sai an yi 40 zuwa 60. Allah ya kare mu ba mu samu positive ko ɗaya ba. Kuma na ce su ci gaba da gwadawa, kuma yardar Allah ba za a samu ba, don addu'ar 'yan Jigawa tana aiki. Sarakuna sun yarda ko bayan wannan duk tsangaya kafin a fara karatu za a wa ƙasar nan addu'a, bayan an gama karatu za a wa ƙasar nan addu'a. Haka islamiyoyi. Na cewa kwamishinan ilimi, to kai kuma fa? Ya ce shi ma a firamare kafin a shiga karatu an dawo sai an yi wa ƙasar nan addu'a kafin yara su shiga su fara karatu. Head of service fa? Ya ce zai roƙi ma'aikata duk sanda aka shigo kan a zauna a ofis nan ma a yi addu'a akan Allah ya kawo wa ƙasar nan sauƙi. Domin mun Jigawa mun san ba za mu iya ba sai Allah. Baba Buhari ya san ba zai iya ba sai Allah. Kuma wajensa muka koma, kuma wajensa muke, kuma wajensa muke neman wannan tsari, kuma da yardar Ubangiji za mu ga amfanin wannan addu'o'i da ake.
Ci gaba da yin su kuma gari zai waye kuma zai yi tangaran kowa ji daɗi. Babu shugaba na kirki da wanda zai fito ya ce a zaɓe shi da zai ji daɗin yanayin da ake yanzu. Sai dai za a gama lafiya saboda mun yarda da cewa Allah ya ce sai ya jarrabe mu, ko mun yarda da cewa shi ne mai yi kuma don haƙuri da jarrabawar, kuma da yardar Ubangiji za mu ci wannan jarrabawa da distinction. Ina roƙo da jama'ar jihar Jigawa, maza da yara, iyaye, duk sanda aka sha ruwa a tara yara, 'yan gida da family, a wa ƙasar nan addu'a ta zaman lafiya da tattalin arziki, a wa Jigawa addu'a ta zaman lafiya da tattalin arziki. Da yardar Allah, Allah zai sama mana sauƙi. 'Yan waɗannan yaran da ka ba ruwan sanyi suka sha, ka ba su abinci suka ci, ka roƙi addu'a su suka yi, da yardar Ubangiji Allah zai tausaya, Allah kuma zai samu mana sauƙi. Na san an saba ana yi, amma a ƙara, a daɗa ƙarawa, domin babu addu'a da tafi addu'ar mutum da ya niyyar addu'ar domin ƙasarsa, domin ci gabansa, kuma ya saboda Allah. Su mun san in aka jajirce ana yi, Allah zai kawo mana sauƙi. Ya Allah, ya Rahman, ya Allah dan izzarka, ya Allah dan mulkinka, Allah ka tausaya mana, Allah ka tausaya mana, Allah ga mu gabanka, Allah ba za mu iya ba, Allah ba za mu iya ba, Allah ba za mu iya ba, Allah ka iya mana.
Kowa ya sani akwai tafiya a gare shi da ke biɗar guziri. Kowa ya sani akwai tafiya a gare mu tana biɗar guziri. Aikin alkhairi za mu riƙe mu ta yi don Allah kar mu shari. Domin in lokaci ya yi kowa zai tafi dole ba jinkiri. To don haka ne kiran jama'a mu yi wa Allah mu yi gaskiya.
Mai daɗin addu'a miyo haƙuri in ji Baba Buhari kar mi fushi. Na rantse don wuyar da ake ciki nan gaba za mu yo dariya.
Da akwai wasu masu ninanci inda ba su ba a ɓata ƙasa. Akwai wasu masu ninanci inda ba su ba a ɓata ƙasa. To ba a haɗu an zamo ɗaya ba da akwai wasu masu kishin ƙasa. Mu ko kullum muna addu'a ga Buhari ya gyara dukkan ƙasa. Allah kai riko da hannunsa yayi tainuwa biyu ba mu san yayi ɗaya.
Mai daɗin addu'a miyo haƙuri in ji Baba Buhari kar mi fushi. Na rantse don wuyar da ake ciki nan gaba za mu yo dariya.
Shugabanmu Buhari mun yaba maka Allah shi ne ya ma ɗaukaka. Shugaba Buhari mun yaba maka Allah shi ne ya ma ɗaukaka. Dattijan da baya son cin haram lallai zuciyarsa ta tsarkaka. Allah yanda kai mar duniya lahira can ma ka masa haka. Darajar manzan ka wanda ka aiko shi ya kira akan gaskiya.
Mai daɗin addu'a miyo haƙuri in ji Baba Buhari kar mi fushi. Na rantse don wuyar da ake ciki nan gaba za mu yo dariya.
Masu sauraro, shirin Aiki da Cikawa ne ke zuwa muku daga nan gidan rediyon Sawaba fitilar rayuwa kan mita 104.9 da ke nan birnin Hadeja.
Kai ku bani kiɗan gwamna na Jigawa.
Badar ne gwamna a Jigawa.
Assalamu alaikum masu sauraro, ina tare da ku, kuna tare da mu a cikin wannan shiri na Aiki da Cikawa wanda mai girma gwamna yake aiwatarwa cikin ikon Allah. Sunana Dauda Adamu Kahutu Rarara. Mu ci gaba da sauraron wannan shiri.
Dango.
Badar ne gwamna a Jigawa.
To wannan kenan. Daga batun tsaro kuma za mu je ga saƙon mai girma gwamna wanda wakilansa Alhaji Ibrahim Babacece da mai baiwa gwamna shawara kan harkokin noma Alhaji Muhammad Idris Danzomo suka miƙa ga al'ummar jihar nan kan bukukuwan sallah a lokacin da suka ziyarci masarautar Ringim.
A farko muna gode Allah subhanahu wa ta'ala da ya kamu wannan lokaci da muka kammala azumin Ramadan kuma muka yi sallar Idi. Kamar yadda ka faɗa, ina wakil mai girma gwamnan jihar Jigawa. An yi sallah lafiya a nan, kuma babban sakonsa shine a yi wa masarautar gaba ɗayanta fatan alheri da kuma yi wa masarautar gaba ɗayanta barka da sallah. Kuma ya yi fatan Ubangiji Allah ya ƙara wa sarki lafiya, Allah ya ƙara wa sarki nisan kwana mai amfani. Kuma mai Girma gwamna ya nemi duk 'yan ƙasa su san halin da ƙasa take ciki na tashin hankali nan da can. Duk da mu Allah ya taimake mu ya kuɓutar da mu ba don hikimar mu kowaye mu ba don ganin damarsa, mu a nan abin da sauƙi. Amma mai girma gwamna ya nemi duk 'yan ƙasa su haɗa hannu gaba ɗaya kama addu'a ba ji ba gani neman tsarin Allah kan wannan bala'i da suke samun wannan ƙasa tamu. Haka kuma mai girma gwamna ya nemi duk 'yan ƙasa su tashi a tsaye wajen yin abubuwan da za su amfani wannan jiha, wajen yin abubuwan da za su tabbatar da zamantakewa ta alheri tsakaninsu, wajen yin abubuwan da za su kyautata zaman lafiyar ƙasa, wajen yin abubuwan da za su kawo zaman lafiya musamman manoma da makiyaya. Da wannan a dunkule shine saƙon da mai girma gwamna ya bayar, kuma shi aka isar da shi insha Allah.
Alhamdulillah, ina ganin kamar yadda shugaban tawaga ya yi bayani, ba abin da za a ce sai dai a yi Allah godiya. Kuma babban sako dai shine ya kamata mutane a tsaya a ci gaba da addu'a, rigingimu da fitintunu da suke tasowa a ƙasar nan a yi addu'a Allah ya maganin su, Allah ya zauna da Najeriya lafiya. Kuma a jihar Jigawa ya kamata a ci gaba da addu'a yadda muke zaune lafiya, musamman makiyaya da manoma, a ci gaba da zama lafiya, kuma a yi addu'a Allah ba mu damuna mai albarka, tunda abin da yake gaban mu yanzu shine damuna. Allah ya albarkaci damuna mu, kuma Allah ya sa a ci gaba da zama lafiya a jihar Jigawa. Shi kuma mai girma gwamna a ci gaba da masa addu'a yadda ya sa jihar nan akan alƙiblar zama lafiya da tattalin arziki, ya gyara harkar aikin noma. Allah ya ci gaba da bashi ikon yin wannan abu, kuma Allah ya kare shi, Allah ya kara masa ɗaukaka.
Ka samu farin ciki gwamnanmu na kowa, ka da mutan jihar kunya daga kowa.
Jama'a sun san haka. Jama'a sun san haka.
Ana maganar Jigawa tana haskawa.
Jama'a sun san haka.
Muna godiya ta Lamis baba na kowa, gaskiya ta haɓaka.
Ashe gwamna ka zamo haske a Jigawa.
Jama'a sun san haka.
Idan ka gama ka maimaita Sardauna, mu muna fatan haka.
Ka gagarin makirai ka bar su da haushi.
Jama'a sun san haka.
Su rungumu wahalar cire dala da nishi.
Jama'a sun san haka.
Suna ta walau-walau sun faɗi a yashi.
Jama'a sun san haka.
Kamar masu tuƙa keken ɗan koyo, yau suke mun san haka.
Ashe gwamna ka zamo haske a Jigawa.
Jama'a sun san haka.
Idan ka gama ka maimaita Sardauna, mu muna fatan haka.
Muna tafiyar da mulki tare da tsafta.
Jama'a sun san haka.
Akwai nasarar cikin tafiyar mu da rata.
Jama'a sun san haka.
Mata da mazan Jigawa su ne maka fata.
Jama'a sun san haka.
Ka sha kurumin ka gwamna baka da sauran masu jawo zantuka.
Ashe gwamna ka zamo haske a Jigawa.
Jama'a sun san haka.
Idan ka gama ka maimaita Sardauna, mu muna fatan haka.
Kallon su muke suna tsalle a guri ɗai.
Jama'a sun san haka.
Suna ta wutsil-wutsil sun tsorata bai ɗai.
Jama'a sun san haka.
Sun rataya ƙwanƙwami sun zabura ko dai.
Jama'a sun san haka.
Dama ba ku yo shiri kun hange gari ba, sai kwari ko tsaunuka.
Ashe gwamna ka zamo haske a Jigawa.
Jama'a sun san haka.
Idan ka gama ka maimaita Sardauna, mu muna fatan haka.
To daga wannan ne kuma za mu je ga ƙarashen hirarmu da shugaban ƙungiyar Baba Buhari for All, wanda ya samu wakilcin tsohon wakilin Dutse da Kyawa a Majalisar Dokokin Tarayya, Alhaji Tijjani Gaya.
Manyan manyan baki, maza da mata, assalamu alaikum. To jama'a, na samu kaina a matsayin babban wakilin wannan ƙungiya na ƙasa wanda Allah bai bashi ikon halartar wannan taro ba saboda wasu dalilai masu muhimmanci. Saboda haka ya wakilta ni da na tsaya a nan na yi takaitaccen bayani, duk da yake akwai babu lokaci, akan muhimmancin wannan ƙungiya ta Baba Buhari da kuma irin wannan kabaki na alheri wanda aka tura dukka faɗoɗin jihohi 19 na arewacin Najeriya a cikin wannan lokaci. To wannan tallafi da aka bayar, malamai sun yi bayani, magabata sun yi bayani akan dalilin ba da wannan tallafi. Dalilin ba da wannan tallafi, zan ƙara akan abin da suka faɗa, shine kowa ya san halin da ake ciki a matsayin mu na 'yan Najeriya akan matsayin rashin zaman lafiya, matsayi na kidnapping, abubuwa ga su nan marasa daɗi wanda suke faruwa a wannan lokaci. Kusan jarabawa ce daga Allah. Saboda haka aka yi amfani da wannan dama da kuma wannan lokaci domin a tallafawa waɗanda suke da in suka ɗaga hannu suka ce ya Allah, to Allah ka mishi addu'arsu, musamman marayu da kuma marasa ƙarfi da malamai da sauransu. Saboda haka Shi yasa aka yi wannan shiri, wannan ƙungiya ce, wannan tsari domin tallafawa marayu da marasa ƙarfi da malamai, domin a ciri bacin wannan lokaci na goma ƙarshen Ramadana, a roƙi Allah, Allah ka mana sauƙi akan abubuwan da suke addabar mu a wannan ƙasa. Allah ka mana ɗauki, Allah ka mana afuwa, Allah ya yi mana wannan masifa domin mu samu zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu Najeriya. Domin babu zaman lafiya babu wani abu da zai gudana. Kuma kowa san al'amuran nan, al'amuran nan suka ɗauki lokaci. Saboda haka babu wata makoma, babu wata mafita illa mu koma ga Allah, mu roƙi Allah domin Allah ya mana wannan masifa. Saboda haka malamai sun yi bayani, waɗanda aka ɗauki wannan amana aka ba su domin su je su ba da wannan kaya ga waɗanda aka umarta a ba su, don Allah don annabi su kiyaye. Domin malam ya yi bayani ana akan hakki na amana. To don Allah da annabi a kiyaye, a yi yadda aka yi, kuma a nemi tabarrakin su da a roƙe su cewar su yi wa ƙasa addu'a. Lalle wannan shine makasudin wannan abun, a yi wa ƙasa addu'a, a ƙara jaddada musu cewar ana buƙatar addu'a a wannan ƙasa. Lalle a yi wa ƙasa addu'a, Allah ka mana zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ba wa shugabanmu, shugaba Muhammadu Buhari lafiya, ya ƙara masa lafiya, ya ƙara ma jama'a suke tare da shi mashawartarsa, ya ƙara musu lafiya da kuma shawarwari na gari da muke da ƙasar nan gaba. Kuma muna ƙara godiya ga mai girma gwamna, ubanmu, shugabanmu, gwamna Muhammadu Badaru Abubakar akan ƙoƙarin da yake yi na neman zaman lafiya a ƙasa da kuma jihar mu tana Jigawa. Domin irin shirin da ake yi yanzu haka na addu'a, idan mutum ya ji irin tsarin da aka fito da shi na addu'a a wannan jiha, lalle ya san cewar mai girma gwamna ya tashi kai tsaye domin jaddada addu'a don neman yardar Ubangiji mu samu zaman lafiya a jihar mu ta Jigawa da sauran maƙotanmu da kuma jihar mu baki ɗaya da kuma ƙasa baki ɗaya. Daga ƙarshe duk abin da aka yi, Allah Ubangiji ya amsa, Allah kuma ya biya mana dukkan bukatunmu, Allah ka mana ɗauki na zaman lafiya da kwanciyar hankali da arziki mai ɗorewa a ƙasar mu Najeriya. Mun gode ƙwarai da gaske.
A batun harkar ilimi wa Jigawa sai dai ai san barka. Kowace lokal gamman azuzuwa aka yi ba shakka. Sannan an tantance malamai mun samu waraka. An biya kowa hakinsa a ba mai bin bashi a Jigawa.
Ya al'umma ta Jigawa, ku baiwa gwamnati goyon baya. Baba Buhari da Badaru gwamna sun zo ne ceton talakawa.
To albishirin ku matasa, ga wani sabon tsari ya zo. Albishirin ku matasa, ga wani sabon tsari ya zo. Keke NAPEP aka kawo, za a raba, kowa ya yi kwazo. Akwai POS mashin na yin kati in tayin ya zo. Za a koya wa matasa su ringa yin kati a Jigawa.
Ya al'umma ta Jigawa, ku baiwa gwamnati goyon baya. Baba Buhari da Badaru gwamna sun zo ne ceton talakawa.
A shekara ɗaya lallai Badar kai aiki a Jigawa. A shekara ɗaya lallai Badar kai aiki a Jigawa. Mu mun yaba maka lallai kushe sai dai masu adawa. Ya Allah dan girman annabi wanda ka yi wa abaiwa. Ka taimaki Badar gwamna da dukkanin jama'a ta Jigawa.
Ya al'umma ta Jigawa, ku baiwa gwamnati goyon baya. Baba Buhari da Badaru gwamna sun zo ne ceton talakawa.
Masu sauraro, cikamakon shirin Aiki da Cikawa kenan na wannan lokaci, sai kuma a shiri na gaba in Allah ya kai mu. A madadin fadar gwamnatin jihar Jigawa da take ɗaukar nauyin kawo muku shirin ƙarƙashin jagorancin gwamna Muhammadu Badaru Abubakar, sai kuma jagoran shirin Zalkifil Abdallah Dugo da Abdullahi Yawala Ƙofar Arewa da suka tallafa shirin ya zo gare ku. Kabiru Zubairu Birnin Kudu shine mai kula da shirin. Ni da na gabatar, Saifuddin Lawan Maɗaci, nake cewa da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na Aiki da Cikawa.